أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه. وبعد، ينقوى وإن za su saurare ni da kuma kallona a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna wayewar gari ne na Lahadi 29 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira ta babba dan babba farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi daidai da 1442, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 11 shekara 2000 da ainihin wato 20, inda kamar yadda 'yan uwa suka sani, wani lokaci idan gari ya waye ko dai wa mutane barka da safiya ko barka da asuba, ko mawa wato wani lokaci ko mu dan ilka'in abin da za mu yi ilka'i da asuba, ko mu yi ilka'insa idan gari ya waye, idan asubar ta kubuce mana. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin ƙur'ani, yana cewa: walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, ba dan Allah yana tunkuɗe ɓannar wasu mutane da wasu ba, la fasadatil ardu, da ƙasa ta riga ta lalace ga baki ɗaya. Shi yasa duk sanda Allah cikin tsarinsa wani ya tashi kawai yake ganin ya kamata ya yaɗa ɓanna, to haka kuma zai tayar da waɗanda su kuma ya ganin suke ya kamata a yi gyara. Wannan shine dalilin da ya sa dukkan shubuhohin da mutumin nan yake in bisarin su muke tashi mu wato ruguje su. Idan kana bibiyar abin da ke faruwa a duniya ta hanyar kafofin sadarwa na zamani, ni na san cewa akwai shubuhin da mafi yawanci shi ma kwaikwaya yake yi, abin da wasu suka maimaita shi ma ya maimaita, musamman la'akari da kwangilar da iji idaku. Kafin in fara magana, akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu, wato Sheikh Malam Muktar Yola, wanda suke bibiyar kafofin yada labarai na zamani sun ga cewa wa jiya ya bar cikin garin Yola, ya yi tafiyar da bata da nisa, bata wuce kilomita, wato bata wuce awa 1 ba ga baki ɗaya. To Allah subhanahu wa ta'ala sai kaddara aka samu hatsari, tare da cewa duk wanda ya ga motar yadda ta yi to zai mamaki in aka ce maka mutum ya fita a wannan motar. To kuma cikin ikon Allah sai ya zamanto ba abin da ya faru da malam. Daka malam, wannan makaranta tana maka fatan alheri cewa Allah ya tsare ka, sannan ya tsare maka mutuncin ka, ya tsare aukuwar haka nan gaba, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara maka lafiya da kuma ainihin wato imani. A bayan da muka tattauna shubuhohi jiya da shekaran jiya, wanda wannan shi Amirul Fasidi na ɗinnan yake ta ƙoƙarin su ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To dama kamar yadda na faɗa, na ce akwai shubuhar da zan tattauna ta yau ɗinnan. A ita wannan shubuhar shine wani hadisi ne a wanda na Aisha aka ce ta kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce masa: anta allazi taz'umu annaka rasulullahi, kai ne wanda kake raya cewa kai annabin Allah ne. To wannan hadisin a kansa nake so in yi magana. Kafin shiga cikin hadisin yi magana ko in mutane su saurari muryarsa, akwai wani ana ce masa Islam Buhairi. Islam Buhairi ɗin nan ɗan Misira ne, ya fita bayan matakan da ya je ƙasashen waje, shi ma yi karatu, ya dawo Misira. Kusan yana daga cikin mutane na farko-farko da suka zo suka motsa shubuhar cewa na Aisha Annabi bai aure ta tana da shekara Shi da bai ta tare da shekara 9, tana da shekara 18 ya aure ta. To yanzu ya zo yana sukan abin da yake sawabit ne na addini. Yadda kaga wannan yana yi, ya sauƙi Bukhari, ya sauƙi Muslim, ya sauƙi malaman addini. To yanzu hatta kai ga kwanan nan shi ma sai da ya fito ya ce ba sharaɗi ba ne wajen zaman ka musulmi sai ka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce kana yin imani da wasu annabawa yanzu, ya ce kaman Annabi Isa, ya ce ko ka riƙe Annabi Musa ko wani annabi kuma ka bauta ma Allah ka je lahira ka shiga aljanna, ba dole sai ka yi imani da annabi ba. Kwanan nan ya faɗi wannan Islam Buhairi. To shi ma za mu jira kwanan nan mu ji me zai ainihin wato faɗa nan gaba. Wannan shubha da ita ce nake so mutane sai an saurare ta duka, sannan sai in dawo ita ma sai in ɗauki ta gaba gaba in ba shi amsa. Bari mu ji me ya ce.
To da mu yi tsaya muna musu tawaye, suna ta ɗiba daga littattafanmu suna zana, kuma gashi na ɗaɗɗora hotunan malaman nan suna ta faɗa da gemu da lullubi, abin takaici. Wani yadda da gilas da komai irin malaman Saudiya da jin lullubi yana girgiza kai ce yake yi yana wata dariya. Radiyallahu ta'ala anha, wannan kalmar da ta yi uwar mumini a cikin fushi ta ba dan ita ta wannan kalmar ba kowa yi ta yayi ridda.
راحت للرسول عليه الصلاة والسلام وقعد مع الصحابة، وقاعد كمان مين؟ سيدنا أبو بكر الصديق والد السيدة عائشة رضي الله عنه وأرضاه. السيدة عائشة قالت جملة غريبة جدا، الجملة صعبة أوي. قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم بحالة غضب شديد: أنت الذي تزعم أنك نبي الله، لا إله إلا الله. أنت الذي، خد بالكم ده فين؟ ده في وسط الصحابة. يعني يمكن لو زوجتي وأنا قاعدة وهي في البيت قالت لي كلمة كده زيادة ممكن أعديها لها عشان في البيت، أو ممكن أعاتبها، لكن لو قالت لي قدام الناس وعانتني قدام الناس تبقى المسألة صعبة ومحرجة جدا.
كان أحلم الناس. وعائشة رضي الله تعالى عنها تقول كلاما لو قاله أحد آخر لكفر. أنت الذي تزعم أنك رسول الله، شوف تزعم.
الله. Wani irin addini muke haka? Ƙarar haka ya ce ba dan uwar mu'mina ce ta faɗa annabi wannan kalma ba kowa ya yarda. Kenan ita yanzu radiyallahu anha yake ta dora mata, mun ji ita ba ta yarda ba, amma dai ya kamata a yaƙi kalmar tun daga kanka ka faɗi hukuncin ta ridda ne, amma ta zama abun yabo, abun kakulle, abun sa a littafai, abun koyawa al'umma. Gashi ana faɗa wa annabi wannan kalmar ridda ce. Yannan Allah dan ma'aiki a samu wani darajar da zai faɗi kalmar da faɗarta a haƙƙin annabi ridda ne ta zama ilimi, a ruwaito ta, a rubuta ta, a dinga koyawa al'umma. Ana muraina hankalin su ana cewa da wani ne ya faɗa ridda ne, amma ga ta an sa a littafi a matsayin ilimi ana koyarwa don Bukhari ya ruwaito. Sai wani kafiri ya yi abin da bai kawo na wani shi dama bai imani da addinin nan ba, amma shi wani an nuno shi yana faɗa kalmomin nan na ridda, yana ba su kariya, yana ba waɗanda suka faɗa kariya ta gangan, ana wanzar da kalmomin nan a matsayin cewa ilimi ne sahihi na musulunci, zaman ka lafiya ka yarda da shi. Sai radda kafirai suka zo, ilimin nan naku sahihi da waɗanda kuka yarda da su suka faɗa radiyallahu ta'ala anhum suka zana muku shi, kuma ku ce ai musu zanga-zanga. Saboda tsabar munafinci. In za ku yi zanga-zanga a yi ta ta gaskiya, a yi waɗannan littattafan ita. Ga ta muna yi kuma tana yiwuwa. Ga ta muna yi kuma tana yiwuwa. Ai ya wuce a cikin littafin hirarrakin nan gasu nan an daddatso ana sawa wahabiya wannan har ma da wannan yan raka shata a sha. To da mu
Ina fatan masu saurare sun ji maganganunsa duka, wanda yanzu zan ɗauke su ɗaya bayan ɗaya in ba shi amsa a kansu. Bari mu sake dawo da shi farko. Wato Allah ka ji kan al-Imam al-Ghazali da yake cewa law sakata man la ya'rif la zala al-khilaf. Da ce wanda duk bai sani ba zai ja bakinsa shiru, to da saɓani ya gushe. Ɗaya daga cikin abin da ya cuci mutumin nan, ina ganin kwata-kwata rashin alaƙarsa da ƙur'ani wajen karanta shi ya koma Daga waƙe-waƙe, daga baya kuma Allah ya jarrabe shi da ƙwaƙule-ƙwaƙule wajen masu mutunci, sai ya ga ya zubar da mutuncinsu. Wannan yasa abu yana ƙur'ani ma sai ka ga ya manta cewa ma yana ƙur'ani, sai ya tafi. Tunda yanzu misali kalman ta'aridu jiya da ya ce mace ta zo tana wa annabi kwarkwasa, ai kalman ta'aridu ba ta kai fitowa fili ƙarara ba akan kalmar da Allah ya amfani da ita akan annabi, ya ce in wahabat nafsaha, idan mace ta ba da kanta ga annabi, wanda inda wancan kalma ta ta'aridu ta cancanci suka da zagi, to ƙur'ani ne ifi cancanta da suka da zagi, domin kalman wahabat, mace ta ba da kanta gare ka, ya fi fitowa fili sama da kalman ta'aridu ko aradat. Amma sai ya manta da wahabat da ke ƙur'ani, ya tafi yana sukan ta'aridu, wanda irin shi wannan shubuhar da yake in bisari yayin da ya dogara da hadisi ya masa wannan fassara, shi ma ran da wani maƙiyin Allah ya zo shi ma ya ɗauki kalman wahabat da ƙur'ani ya faɗa cewa mace ta ba da kanta ga annabi fasikanci da ita, kaga wannan zai zamanto akwai muguwar ma'ana. Bari mu sake ne.
Tsaya muna musu tawaye, suna ta ɗiba daga littattafanmu suna zana, kuma gashi na ɗaɗɗora hotunan malamai.
Kaga daga littattafanmu. To in yana nufin a matsayin na musulunci umuman, kaga wannan wani abu ne na daban. Idan ko yana nufin a'a littattafan mu ɓangaren mu, ta yanzu ba a ɓangaren yake batun da ya gane cewa gaskiya kaso 75 tana wani ɓangare ne, kaga littattafan ba su shafe shi ba. Bari mu
Suna ta faɗa da gemu da lullubi, abin takaici. Wani yadda da gilas da komai irin malaman Saudiya da jin lullubi, yana girgiza kai ce yake yi, yana wata dariya. Radiyallahu ta'ala anha, wannan kalmar da ta yi wani mumini a cikin fushi ta ba dan ita ta wannan kalmar ba, kowa ya ce yayi ridda.
راحت للرسول عليه الصلاة والسلام وقعد مع الصحابة، وقاعد كمان مين؟ سيدنا أبو بكر.
Kun ga cikin abin da muke faɗa ce akwai shubuhin nan dama inda yake ɗibo su. Wannan gashi nan, in kana neman dama inda irin wannan kwashe-kwashen yake, in kaddara Misra, to Allah ya kiyaye sai da hali. A wani yana cewa kamar yadda ake turo saƙo yanzu, wa bai kamata a cewa malamin su bai san a ƙur'ani ba. To ina ganin inda ya san ƙur'anin da gaske, bai kamata ya tafi kalman ta'aridu ya soke ta bai manta kalman in wahabat nafsa halin nabi. Wannan shine. Kuma zan tabbatar maka da yanzu idan yana ganin waccan kalmar da Nana Aisha ta faɗa, in ya tabbata ta faɗa, matsala ne, to akwai abin da ya fi haka zama matsala a Ƙur'ani. Zan faɗa maka, za ka ji.
الصديق والد السيدة عائشة رضي الله عنه وأرضاه. السيدة عائشة قالت جملة غريبة جدا، الجملة صعبة أوي. قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم بحالة غضب شديد: أنت الذي تزعم أنك نبي الله، لا إله إلا الله. أنت الذي، خد بالكم ده فين؟ ده في وسط الصحابة. يعني يمكن لو زوجتي وأنا قاعدة وهي في البيت قالت لي كلمة كده زيادة ممكن أعديها لها عشان في البيت، أو ممكن أعاتبها، لكن لو قالت لي قدام الناس وهانتني قدام الناس تبقى المسألة صعبة ومحرجة جدا.
كان أحلم الناس.
Kun ga wancan dama irin larabawan nan ne da suke da inbisari na shubuha, wanda dama ba su yadda da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Shine yake gabatar da wani program, sai ya yanko maqta na shi wannan malamin, sai istidlali da shi, shine su ma suka ainihin wato ɗauko. Bari mu ji.
وعائشة رضي الله تعالى عنها تقول كلاما لو قاله أحد آخر لكفر. أنت الذي تزعم أنك رسول الله، شوف تزعم الله.
Ka gani, to shine yake faɗa cewa Nana Aisha ta faɗi magana da da waninta ne ya faɗa ba ita ba, da ta yi ridda, da ya yi ridda, cewa ta kalli annabi ta ce masa anta alladhi tazumu, kai ne wanda kake faɗa. Wanda kalman tazumu, wanda zan zo in yi bayani, da waninta ne ya faɗa ba ita ba. Bari mu ji shi kuma ne.
Irin addini muke haka, ƙarar haka ya ce ba dan uwar mu'mina ce ta faɗa annabi wannan kalma ba, kowa ya yarda. Kenan ita yanzu radiyallahu anha yake ta dora mata, mun ji ita ba ta yarda ba, amma dai ya kamata.
Kaga radiyallahu anha ake dora mata.
Tare da yana ganin watakila bai kamata a cikin wata radiyallahu anha ba tunda ta faɗi waccan magana.
A yaƙi kalmar tun daga kanka ka faɗi hukuncin ta ridda ne, amma ta zama abun yabo, abun kakulle, abun sa a littafai, abun koyawa al'umma. Gashi ana faɗa wa annabi wannan kalmar ridda ce. Yanda Allah dan ma'aiki a samu wani ya darajar da zai faɗi kalmar da faɗarta a haƙƙin annabi ridda ne ta zama ilimi, a ruwaito ta, a rubuta ta, a dinga koyawa al'umma. Ana muraina hankalin su, ana cewa da wani ne ya faɗa ridda ne, amma ga ta an sa a littafi a matsayin ilimi ana koyarwa don Bukhari ya ruwaito.
To daga nan nake so in fara cewa ga ta an ɗauko an sa ta a littafi ana ruwaito ta a matsayin ilimi don al'imam al-Bukhari ya ruwaito. Daga nan nake so in fara. Na farko dai wannan maganar da ya faɗa ya ce al'imam al-Bukhari ya ruwaito ƙarya ne. Alhadisu laisa mawjudan fil Bukhari, kwata-kwata babu wannan hadisin a cikin littafin al'imam al-Bukhari. Kaf hadisin da al'imam al-Bukhari ya kawo a ciki da wannan ainihin wato ma'anar hadisi ne wanda yake ƙwaya ɗaya, hadisin da al'imam al-Bukhari ya kawo. Al'imam al-Bukhari wato bai kawo a kwata-kwata. Zan zo in yi magana cewa hadisin da al'imam al-Bukhari wato ya ainihin wato kawo. Zan zo in yi bayani akan hadisin da al'imam al-Bukhari din ya kawo a cikin littafinsa na ainihin wato sahih ɗinsa. Al'imam al-Bukhari wannan hadisi na an talladi ta zu'umu, kai ne wanda kake ainihin wato rayawa, kamar yadda na san ita ce fassarar da za su bashi. Gabaki ɗaya al-Imam al-Bukhari bai ruwaito wannan hadisin ba. Hadisin da al-Imam al-Bukhari ya kawo, ya kawo shi ne babun ko babu idan harrama ta'amahu, babun da ke magana idan mutum ya haramta ma kansa abincinsa. Hadisi na 6691. Ubaidata bin Umairin yake cewa sami'tu Aisha tanajina na Aisha tazu'umu. Kaga nan tazu'umu ita ce take faɗan kalman tazu'umu annan nabiyya kana yamkusu inda Zainab binti Jahsh. To menene ma'anan tazu'umu take nufi a nan wajen? Zan zo in yi bayani. Kalman za'ama a larabci akan faɗe shi da ma'anan ƙala, wanda yana daga cikin kurakuran da mafi yawanci muke yi wajen fassara. Malami ne zai zo ya fassara wa ɗalibai ya ce za'amal ladina kafaru, kafirai sun raya. In ka ce akara makalla da Allah menene ma'anan sun raya ɗin nan, shi kan shi bai san ma'anan sun raya ba. Ɗalibin da kai mafassara shi ma bai san ma'anan sun raya ba, kuma haka za a tashi. To kalman za'ama yaz'umu akan faɗe shi da ma'anan ƙala, ya ce. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya faɗa a nan wajen ya ce za'amal ladina kafaru allan yub'athu, sai ce qul bala wa rabbi. Kafirai za'ama da ma'anan ƙalu sun ce alƙiyama ba za ta zo ba. Allah ya ce qul, ka ce musu bala wa rabbi. Idan kana so ka gane haka, yayin da Ƙur'ani sashen sake fassara sashi, Allah sai ya faɗa maka a wani gurin ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a. Allah sai ya ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a shine daidai da za'ama alladhina kafaru allan yub'asu qul bala wa rabbi la tub'asunna. Da aka za'ama a wajen da ma'anarsa qala ne, ya ce. Nan wajen abin da take nufi cewa tazumu annan nabiyya kana yamkusu inda Zainab, ma'ana taqulu, tana faɗa cewa annabi yana zama wajen Nana wato a Zainab, wa yashrabu indaha aslan fatawasaitu ana wa Hafsatu.
Wannan kun ga kalman za'ama kenan da ta faɗe ta da ma'anan taqulu, tana faɗa. To bari mu tafi gaba. Wannan shine hadisin da Imam Bukhari ya ruwaito. Wannan hadisi da ya faɗa ya ce yana cikin littafin Bukhari, wanda ƙarya ne, babu wannan hadisin a cikin littafin al-Imam Bukhari kwata-kwata. Babu wannan littafin a cikin littafin al-Imam Bukhari. Amma bari mu sake dawowa da shi baya kaɗan kuji da ya sake
A rubuta ta dinga koyawa al'umma, ana muraina hankalin su, ana cewa da wani ne ya faɗa ridda ne, amma ga ta an sa a littafi a matsayin ilimi ana koyarwa don Bukhari ya ruwaito.
Kun ji, dan Bukhari ya ruwaito. To kun ga abu na farko, ƙarya ta farko shine wannan hadisi babu shi a littafin al-Imam al-Bukhari. Wannan shine abu na farko tukunna. Ta wannan hadisi ƙarya ne, babu shi a littafin al-Imam al-Bukhari. Abu na biyu, wannan hadisi wanda ya ruwaito shi ya zo cikin littafin Musnadu Abu Abiya Ala ne, Abu Ya Ala Ahmad bin Ali, wanda ya rasu hijira 307 daidai, ya kawo shi hadisi mai lamba ta 4670. Sannan haka ne ya zo cikin littafin wato Majma'uz Zawa'id, wanda ya kawo shi babu ghairatin nisa'i, babin da ke magana akan kishin mata, ya kawo shi hadisi na 7694. Ya ce wa an Aisha annaha qalat, ta ce wa kana mata'i fihi khiffun, muna tafiya ne kayana wato bashi da yawa. Wa kana ala jamalin najin, ta ce ina kan raƙumin da yake yana da sauri. Wa kana mata'u Safiya fihi siqalun, ita kuma na Safiya kayanta yana da nauyi. Wa kana ala jamalin safalin bati'in yubti'u bir rakbi, sai zaman to raƙuminta bai yin sauri. Fa qala Rasulullahi, sai annabi ya ce hawwilu mata'a Aisha ta ala jamal Safiya, to ku ɗauke kayan da ke kan raƙumin na Aisha kuma yadda shi, wa hawwilu mata'a Safiya ala jamal Aisha ta hatta yamdiyar rakbu. Ma'ana annabi ya ce a exchange, a ɗauki kayan da ke kan raƙumin na Aisha a mayar da shi kan na Hafsa, na Hafsa a dawo da shi kan na Aisha, dan raƙumin da ke na Hafsa take kai ya zama yana yin sauri. Qalat Aisha, to sai na Aisha ta ce falamma ra'aitu zalika qultu, so lokacin da na aka sai na ce ya li ibadillahi galabatna hadhihi al-yahudiyatu, tace mamaki bayan Allah, wannan ba yahudiya tarin jaya mu, tana nufin Safiya ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tunda kowa ya san inda take da alaka da shi. Faqala, sai manzon Allah ya ce mata ya umma Abdullahi, ya ki umma Abdullahi, inna mata ake kana fihi khiffun, ai kayan ki bashi da nauyi. Wa kana mata'u Safiya fihi thiqalun, ita kuma na Safiya kayanta raƙumin kayan yana da yawa. Fa abta abin rakabi, sai zamanto yana sa ayari yana yin wato jinkiri. Fa hawwalna mata'a ha, sai muka juyar da kayanta ala ba'iriki, wa hawwalna mata'iki ala ba'iriha. Qala, sai take cewa fa qultu alasta tazumu annaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? To wannan kalman ta tazumu ita ce waccan malamin ya faɗa, ya ce inda ba na Aisha ba ce ta faɗa da wani ne da ya ridda. To shine nake so in ba da amsa a kanta. Lokacin da ta ce alasta ta zu'umu, to yanzu nan wajen kalmar ta zu'umu, idan muka kalli matsayin na Aisha da alaƙarta da annabi da kuma babin da shi ya kawo hadisan nan a cikin Majma'uz Zawa'i, za ka fahimci wace ma'ana ya kamata ka ba ta zu'umu. Sannan ta faɗi wannan, ƙala sai take cewa da kanta fatabassama, sai manzon Allah ya murmushi. Faƙala sai ya ce a fi shakkin anti ya umma Abdullahi, shin kina kokonto ne? Qalat qultu, sai nace alasta tazumu annaka Rasulullahi fa halla adalta, ashe ba kana faɗa cewa kai annabi ba ne, me yasa ba kai adalci ba? Wa sami'ani Abubakar, sai Abubakar ijini, wa kana fihi garbun ay hiddatun, Akwai fushi tattare da shi. Fa aqbala alayya, ya fuskanto ni, wa latama wajhi, imare ni. Fa qala Rasulullahi, sai annabi ya ce: "Mahalan ya Ababakar, tsaya." Fa qala: "Ya Rasulullahi, amma samaita ma qalat? Baka ji abin da tace ba?" Fa qala Rasulullahi, sai annabi ya ce: "Innal ghayra la tubsiru asfala alwadi min a'lahu." Ai dama kishi, in kuka lura da yadda ƙadiyyar take, tsakaninta ne da wata matar Annabi sallallahu alaihi wasallama abin ya faru. To da ya kawo wannan a cikin Majma'uz Zawa'i, shi wannan ainihin wato malamin da ya kawo shi a cikin Majma'uz Zawa'i, sai yake cewa wa rawahu Abu Ya'la, Abu Ya'la ne ika wannan hadisin, wa fihi Muhammad bin Ishaq, a cikin isnadin akwai Muhammad bin Ishaq. Sai ya ce wa huwa mudallisun, kuma mudallisi ne. Sannan ya kawo hadisin da siga ta an ana. Sannan ya ce akwai Salmatu bin al-Fadl, wa qad wasaqahu jama'atun, wasu daga cikin malaman hadisi sun ce siƙa ne, kaman Ibnu Ma'in wa Ibn Hibban wa Abu Hatim, wa da'afahu jama'atun, wasu jama'a kuma sun ce bai inganta ba, cikin ba siƙa ba ne cikin malaman hadisi. Yace wa baqiyatu rijalihi rijalus sahih, ragowar mazajen hadisin. Amma wannan Abu Ishaq, tun da ka'idar malaman hadisi in ya kawo hadisi tun da siga ta an ana, tun da mudallisi ne, hadisi yana da matsala. Sai ce wa qad awradahu Abu Sheikh Ibn Hibban fi Kitab al-Amsal, ya ce wa laysa fihi ghayru Usama bin Zaid al-Laythi wa huwa min rijal as-sahih wa fihi da'afun. Shi ma da ya kawo ta wannan ya ce akwai rauni, wa baqiyatu rijalihi thiqatun. To wannan hadisin shine abu na farko. Kun ga a wajen malaman hadisi suna da kai komo cewa hadisin bai ma inganta ba, saboda an sami rawi Muhammad bin Ishaq mudallisi ne, sannan akwai Salmatu bin al-Fadl. Wasu malamai na da saɓani akan shi cewa siƙa ne, wasu na da saɓani cewa ba siƙa ba ne. Wannan shine abu na farko. Shi yasa Abul Fadl Zainuddin Abdurrahim bin Hussein bin Abdurrahman bin Abubakar bin Ibrahim al-Iraqi, wanda ya rasu hijira 806 daidai, da ya kawo wannan hadisin yake cewa hadithu qalat lahu Aisha marra fi kalamin gadibat, hadisin da Nana Aisha ta faɗa wata rana cewa ta yi fushi inda hu a wajen Annabi, anta alladhi tazumu annaka nabiyullahi, kai ne wanda kake faɗa cewa kai annabin Allah ne. Fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi yi murmushi. Wa ihtamala zalika hilman wa karman, Annabi ya ɗauki wannan saboda haƙuri da karamci. Sai ya ce akhrajahu Abu Ya'la fi musnadihi wa Abu Shaykh fi Kitab al-Amsal min hadisi Aisha. Sai ya ce wa fihi Ibnu Ishaq wa qad an ana, a cikin isnadin akwai Ibnu Ishaq kuma ya kawo shi da siga ta an ana ya kawo shi. Yasa a cikin takhrijin da aka yi ma Ihya'u Ulumuddin na al-Imam al-Ghazali, malamai sun bayyana cewa al-Imam al-Ghazali ya kawo shi a Kitabun Nikah, wanda suka nuna cewa hadisin yana da matsala ta ɓangaren isnadi. Akwai malaman hadisi da yawa da sun launa na ainihin wato hadisin. Wannan abu na farko kenan. To abu na biyu, muƙaddara ma cewa hadisin ya inganta, masu saurare su kalli ƙadiyar su gani, matsala ce tsakanin mace da ‘yar uwarta da kuma mijinta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma ta tazu'umu, anta alladhi tazu'umu annaka nabiyullahi, mu ɗauki kalman za'ama ɗin nan kamar yadda na kawo cikin littafin al-Imam al-Bukhari, na ce gashi ya kawo kalman za'ama cewa a nan wajen na Aisha ta faɗa da kanta, ta ce ta zu'umu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wanda ta zu'umu a nan wajen da ma'anan ƙala. Ina so ɗaliban da suke da alaƙa da bahasi a cikin lugar Larabci su koma duk wani ƙamus da za su bincika, su koma babin za'ama su bincika, za su ga abin da nake faɗa, za su gani. Na farko akan ce za'ama ya zu'umu za'aman, shine banna, ya yi zato. Da aka yi ƙalu, akan ce za'amahu sadiqan, wa za'ama anna la awadduhu, la awaddu, ya ainihin wato Rai cewa ba na san shi, wa za'amani la awaddu hu zanni. Sai suka ce wa akasar ma yusta'malu za'amu fi ma kana batilan. Mafi yawanci Larabawa sukan yi amfani da fi'ilin za'ama cikin abin da yake banna ne, au fihi irtiyabun ko kokonto. Sannan a Larabci akan ce za'ama da ma'anan i'taqa, da ya ƙudurce abu. Sannan akan ce za'ama da ma'anan ƙala. Sannan akan ce za'ama da ma'anan wa'ada. Sannan akan ce za'ama alal qaumi za'amatun da ma'anan ta'ammara, fa huwa za'im, shine shugaban su, shine za'ama, za'aman wa za'amatan, ka kafala bihi fa huwa za'imun lahu, ay kafilun. Wanda za mu ga cewa a cikin Suratu Yusufa shine abin da ya zo, waliman ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im, da ma'anan ni ainihin wato na lamunce masa zan bashi wannan. To a cikin wa'innan kalmomin da za'ama take ɗauka, ana yin amfani da ita akan ma'ana mara kyau, ana yin amfani da ita akan ma'ana mai kyau. Akan ce za'ama da ma'anan ƙala, akan ce za'ama da ma'anan wa'ada, ya yi alƙawari, akan ce za'ama da ma'anan i'taqada. Yanzu wannan hadisin da na Aisha ta faɗa a nan gurin sanda take magana, ya ce wannan rawin ya ce Ubaidatu bin Umar ya ƙulu sami'tu Aisha ta tazu'umu. Kaga tazu'umu a nan wajen ma'anarsa shine mai ƙala. Ƙa'idar da Allah ya ba masu imani ya ce walaula isami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan. Me yasa lokacin da kuka ji abu ba za ku yi zato na alheri ga muminai maza ba da muminai mata? To yanzu wannan hadisi na anta allazi tazumu, muƙaddara ma cewa hadisin ya inganta, yana ɗaukar cewa ƙudircewa. Kaga anta allazi tazumu, kai ne wanda kake faɗa, ko anta allazi tazumu da ma'ananta a taqidu, kai ne wanda ka ƙudirce a kanka kai fa annabin Allah ne. Billahi alaikum, a cikin wa'annan ma'anonin wacce ma'ana ya fi kamata mu kalla mu fassara wanda zai dace da mansibi da matsayi na Nana Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato ƙara mata yadda? Wane matsayi ya kamata, wanne ne ya kamata mu duba wanda ya kamata mu ba wanda zai dace da matsayin Nana Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata yadda? Wanne ne? Ko shakka babu, tunda kalma ce a Larabci tana iya ɗaukar ma'ana mai kyau, ta ɗauki ma'ana ainihin wato mara kyau. Abin da ya fi dacewa bisa ga ka'idar da Allah ya ɗora mu cewa walaula istami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan, ka fassara kalman anta alladhi tazumu da ma'anan ko taqulu wa ta'taqidu, kana faɗa kuma ka ƙudurci haka cewa kai kanka annabi ne. Wannan shine abin da ya fi dacewa da matsayi da mansibi na Nana Aisha, Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato ƙara mata yadda. Irin wannan muna da ainihin wato misalai wanda za mu ainihin wato bayar a cikin ainihin wato a ƙur'ani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah Maɗaukakin sarki a ƙur'ani ya yi ishara cewa kalma ko da tana ɗaukan haka, bai yiwa ka ɗauki irin wannan ma'anar ka bata, don ba ta dace da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Don ba da misali, na sha buga misali da kalman wato azilla da Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da ita. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala qad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla. Allah ya taimake ku a yaƙin Badar alhali kuna azilla. Yayin da kalman azilla za ta ɗauki mafi ƙasƙanci kuma za ta iya ɗaukan akasin haka. To sai mu duba da matsayin annabi da sahabbai. Shin ya dace mu zo fassara, mu fassara wannan kalma wala qad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum azilla, mun taimake ku a yaƙin Badar alhali kuna ƙasƙantattu? Wanda duk kaga ya zo ya kalli wannan kalman ya mata wannan fassarar, Ya kalli annabi da sahabbai ya ce masu ƙasƙantattu, da ma'anan wai larabcin yana ɗaukar haka. To ka san cewa mutum ne kawai da yake da wani gil a zuciyarsa, yana so sai ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi kaɗai zai sa ya iya faɗar wannan. In ko ka ce a'a ba haka ba ne, to kai ma dirran da ka je kai irin wannan fassarar ka haɗu da wanda ba musulmi bai je ja maka ƙur'ani ya ce ai annabin ka da sahabban shi ƙasƙantattu ne, ba shi ya faɗa ba, ƙur'anin ka ne ya faɗa. Dole ka nemo ma kalman azilla cewa wannan ma'anarta ta zahirin larabcin ba shi za a bata ba, za a nemo wata ma'ana ne a fassara wannan kalman azilla ɗin. Wannan shine abu na farko. Abu na gaba a ƙarƙashin wannan, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da fi'ilin za'ama ya zu'umu a ƙur'ani. Za mu ga cewa ma'anonin yana tadawuri akan irin wannan ne. Allah ya faɗi cewa za'ama alladhina kafaru allan yub'as, wanda muka ce za'ama da ma'anan ƙala ne, saboda wancan ayan da Allah ya ce wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa, Allah ya ce qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum, wanda ya zamanto za'ama a nan wajen da ma'anarsa ƙala. To anta alladhi taz'umu, kai ne wanda kake rayawa za mu fassara, ko kuma kai ne wanda ka kudirce kake faɗa? Kaga ko shakka babu. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa, sai ka kalli mai magana, kuma zan sake kawo dalili. Allah ya faɗa cewa kafiran Makka sun cewa annabi wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tabjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'a'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dalla ankum ma kuntum ta'zumun. Mafi yawanci a Qur'ani idan kaga za'ama ma tana zuwa ne da ma'anan abin da su kafiran suka kudirce. Nan wajen da Allah ya ce wa ma nara ma'akum shufa'a, ba ma ganin wasu abokan tarayya alladhina za'amtum, wanda kuka kudirce annahum fikum shuraka, cewa za su cece ku. Za'ama a nan wajen da ma'anarsa kudircewa ne, kamar yadda Allah ya ce qulidu alladhina, ku kira wa'inda za'amtum, ba kuka raya ba, kuka kudirce. Qulidu alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila. Mafi yawanci a yayin da Allah ke kawo fi'ilin za'ama a ƙur'ani ya fi kewayawa a kan ƙala da ya ita ƙadari. Sannan kamar yadda Allah ya ce wa uridu ala rabbika saffan, za a gitto da ku gaban Allah sahu sahu. Allah zai ce laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra, sai ce bal za'amtum allan naj'ala lakum maw'ida, saboda ba su yadda akwai tashin alkiyama ba. Allah ya ce bal za'amtum da ma'anan itaqattum, kun kudirta cewa ma babu lokacin da za a haɗu da ku. Allah ya ƙara maimaita ya ce qulidu alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna misqala dharratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihima min shirkin wama lahum min zahid. Sannan haka Allah ya ce qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum, da ma'ana in kun kudirta cewa annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannawul mauta in kuntum sadiqina. Alam tara ila alladhina yaz'umuna, nan kuma da ma'anan yaquluna suna faɗa, kamar yadda Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Wannan munafikai ake magana, su ne wanda Allah ya ce alam tara ila alladhina yaz'umuna, yaz'umuna da ma'anan yaquluna annahum amanu bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika amma yuriduna an yatahakamu ila at-taghut wa qad umiru an yakfuru bi wa yuridu ash-shaytanu an yudillahum dalalan ba'ida. Sannan Allah ya faɗa ya ce wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil ladina ashraku ayna shuraka'ukum alladhina kuntum tas'umun. Sannan Allah ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون.
Ina abokan tarayyan da kuke raye cewa kuke ƙudurta cewa wato za su yi muku wani abu? Wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum taz'umun wa naza'ana min kulli ummatin shahidan fa qulna hatu burhanakum fa alimu anna al-haqqa lillahi wa dalla anhum ma kanu yaftarun. Sannan Allah ya ce wa ja'alu lillahi mimma zara'a min al-harthi wal an'ami nasiba fa qalu hadha lillahi bi za'amihim. Ka gani da kudirce wasu wannan rabon Allah ne. Wa hadha li shuraka'ina fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim sa'a ma yahkumun. Sannan Allah ya ce wa qalu hadhihi al-an'am wa harsun hijrun la yat'amuha illa man nasha'u bi za'mihim wa an'amun hurrimat zuhuruha wa an'amun la yadhkuruna isma Allah 'alayha iftira'an alayhi sayajzihim bima kanu yaftarun. Sannan kalman za'uma yaz'umu akwai da ma'anan shugaba, kamar yadda Allah ya ce falamma jahazahum bi jihazihim ja'ala as-siqayata fi rahli akhihi thumma adana mu'adhdhinun ayyatuha al-iru innakum lasariqun qalu wa aqbalu alaihim madha tafqidun qalu nafqidu siwa al-maliki wa liman ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im, ma'ana daminun, na amin na lamunce masa duk wanda ya zo zan ɗauka in ba su. Da haka wanda ya lamunce wani abu na haƙƙi cewa zai ɗauka ya ba wani ana ce masa za'im, kamar yadda Allah ya ce am lahum aymanun alaina baligatun ila yawmil qiyama inna lakum lama tahkumun, sai ya ce salhum ayyuhum bidhalika za'im, da ma'anan ayyuhum kafilun, waye a cikin su zai zama garantan da bi iqamati hujjatir rububiyyatil asnam, wanda zai iya tsayar da cewa lallai gumaka sun cancanta a ɗauki matsayin Allah a basu. Yasa Allah ya ce salhum ayyuhum bizalika za'im, ka tambaye su. To sai ka duba ka gani za'ama da ma'anan ƙala, za'ama da ma'anan i'taqada, za'ama ana faɗarsa a ma'ana wacce yake bata da kyau. Shin a matsayin sahabban manzon Allah, musamman matar annabi, in mun kaddara ma hadisi ya inganta, wanda na faɗi cewa ga abin da ke ciki wanda malamai suka faɗa cewa a cikin isnadin akwai matsala, ko maganar da ya faɗa ya ce hadisi yana Bukhari, ƙarya ne, hadisin nan baya cikin littafin al'imamul Bukhari. To sai mu tafi ma'ana ta gaba. Banda na Aisha, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an taɓa samun wani ya zo ya faɗi irin wannan kalmar a gaban Annabi, Annabi ya masa hukuncin cewa ridda ne. In muka tafi cikin littafin al'imamul Bukhari ko al'imamu Muslim, a babun fi bayanin imani billahi wa shara'i'id dini, hadisin Anas yake cewa nuhina an nas'ala Rasulullahi an shay'in, an hana mu tambayar Annabi wani abu, kamar yadda Qur'ani ya ce la tas'alu an ashiya, ku daina tambayar abubuwan da in aka faɗa muku ranku zai ɓaci. Sai yake cewa fakana, sai ya kasance, in ji Anas ɗan Maliku, yi ujibuna an yaji ar-rajulu min ahlil badiya, mutumin ƙauye zai zo ya al'aƙil mai hankali, fa yas'alahu, sai tambayi Annabi, wa nahnu nasma'u, mu ko muna saurari. Fa ja'a rajulun min ahlil badiya, sai wani mutum ya zo daga mutanen ƙauye, fa qala, ya ce ya Muhammad, atana rasuluka, dan saƙonka ya zo, fa za'ama lana annaka taz'umu anna Allah arsalaka. Nan wajen fa za'ama lana, sai ya faɗa mana, fa za'ama da ma'anan faƙala lana annaka taz'umu annaka taqulu anna Allah arsalaka, Allah ya aiko ka. Ƙala, sai Annabi ya ce sadaka, gaskiya ne. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, sai mutumin ya ce fa man khalaqa as-sama, wa ya halicci sama? Inda duk wanda ya zo ya faɗa wa Annabi kalman za'ama za a ɗauki hukuncin yayi ridda a faɗa mai. To kaga wannan mutumin tun daga nan, to da ya ce fa man khalaqa as-sama'a, qala, sai Annabi ce masa Allahu. Qala, sai ce fa man khalaqa al-arda, wa ya halicci ƙasa? Qala, sai Annabi ya ce masa Allahu. Qala, sai manzon Allah ya ce masa fa man nasaba hadhihi al-jibal, ya ce wa Annabi waye ya kafa wa'annan duwatsun? Wa ja'ala fiha ma ja'ala, ya sanya abin da ke cikin ta. Qala, sai Annabi ya ce masa Allahu.
Qala, sai ce fa billazi khalaqa as-samaa wa khalaqa al-arda, ina haɗa ka da Allah wanda ya halicci sama da ƙasa, wa nasaba hazihi al-jibal, ya aiko wa'annan duwatsun, Allahu arsalaka, ka rantse da Allah, Allah ne ya aiko ka. Qala, sai annabi ya ce eh. To kun ga bayan ya sa annabi ya rantse, sannan ƙala sai ya ce wa za'ama rasuluka anna alaina khamsa salawat, wanda za'ama da ma'anan wa ƙala lana, dan saƙonka ya ce mana za mu yi sallah a dare gubiyar wuni da a wuni, fi yaumina wa lailatina, sallah biyar. Ƙala sadaka, sai annabi ya ce eh, gaskiya ne. Ƙala, sai ya ce fa billazi arsalaka Allahu amaraka bi hadha, ina haɗa ka da Allah wanda ya aiko ka, Allah ne ya ce ai wannan. Ƙala na'am, sai annabi ya ce eh. Ƙala, sai ce wa za'ama rasuluka anna alaina zakatan fi amwalina, dan saƙonka ya faɗa mana ya ce akwai zakka a cikin dukiyarmu. Ƙala, sai annabi ya ce sadaka, gaskiya ne. Ƙala, sai ya ce fa billadhi arsalaka Allahu amaraka bi hadha, ina haɗa ka da Allah da ya aiko ka, Allah ne ya umarce ka ya ce mi wannan. Ƙala, sai manzon Allah ya ce masa na'am, eh. Ƙala, sai ya ce wa za'ama rasuluka anna alaina sawma shahri ramadana fi sanatina, muna da azumin watan ramadana a cikin shekara. Ƙala, sai manzon Allah ya ce sadaka, yayi gaskiya. Ƙala, sai ya ce fa billadhi arsalaka Allahu amaraka bi hada, ina haɗa ka da Allah da ya aiko ka, Allah ne ya mana umarni ya ce mi wannan. Ƙala na'am, sai annabi ya ce ƙala, sai ya ce wa za'ama rasuluka anna alaina hajjal baiti man istata ilayhi sabila, dan saƙonka ya faɗa mana ya ce, kaga dama mutumin ya musulunta daga ƙauye ya taho, da ya zo ya dinga amfani da kalman wa za'ama wa za'ama wa za'ama, inda duk wanda ya faɗa wa annabi kalman za'ama ne ya yi ridda, to tun daga nan annabi zai faɗa masa wannan kalmar da ya faɗa ya yi ridda. Saboda shi annabi da Allah ke saukarwa da wahayi a nan wajen bai nuna wa duniya cewa wannan mutumin yana faɗan kalman za'ama da ma'ana ta ɓanna ba ne. Ya ce wa za'ama rasuluka anna alaina hajjal baiti man istata ilaihi sabila, ɗan saƙonka ya faɗa mana cewa akwai aikin hajji da Allah ya wajabta a kanmu a shekara. Ƙala sadaka, annabi ya ce e gaskiya ne. Ƙala, sai ya ce summa walla, sannan sai mutumin juya baya ya ce wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse da Allah da ya aiko ka da gaskiya, la azidu alaihinna wala anqusu minhunna, ba zan ƙara akan wannan ba kuma ba zan rage ba. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ya ce sadaka, wallahi wannan mutumin yayi gaskiya, la yadkhulanna aljannata, kuma wallahi sai ya shiga aljanna. Kun ga a wannan ma'aradin sau yayi ta faɗar kalman za'ama, amma za'ama da ma'anan wata ƙulu, wata ƙulu da ma'anan za'ama. To saboda haka wannan shine, idan muka dubi wannan hadisi, al-Imam an-Nawawi a cikin al-Minhaj a mujalladi na 1 shafi na 170 daidai yake cewa faɗin wannan mutumin wa za'ama rasuluka anna Allah ko annaka taz'umu anna Allah arsalaka, qala sadaqa. Sai ce fa qawluhu, magana wannan mutumin za'ama wa taz'umu ma a tasdiqi rasulillahi, tare da yana faɗar annabi, annabi yana faɗar abu ya ce gaskiya ne, iyahu, sai ce dalilun, wannan dalili ne ala anna za'ama laisa makhsusan bil kadhibi, cewa fi'ilin za'ama bai keɓanta da cewa in an faɗe shi yana nufin ƙarya ba ne, wal qawlil mashkuku fihi, ko maganar da zaka faɗe ta kana kokonto. Kenan kana faɗar za'ama da ma'anar abin da kake faɗa sannan ka ƙudirci. Sai ce bal yakuna aidan fil qawlil muhaqqaq was sidqi, ana faɗar za'ama a cikin maganar da ta tabbata kuma gaskiya ne, alladhi la shakka fihi, wanda babu kokonto a cikinsa. Sai ya ce wa qad ja'aha min hadha, ya zo daga wannan kathirun da yawa fil ahadisi, a cikin hadisai. Wa anin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya zo daga annabi shi kanshi annabin, kala yakan ce za'ama Jibrilu kaza, Jibrilu za'ama da ma'anan kala ya ce mana kaza. Ya ce wa qad aksara Sibawaihi wa huwa imamul arabiyya, Sibawaihi ya yawaita amfani da wannan Yace kuma shine imami a Arabiya, fi kitabihi alladhi huwa imamul kutub al-arabiyya, a cikin littafinsa wanda shine imami na Arabiya. Min qawlihi, zaka ji ya ce za'ama al-Khalil, za'ama Abul Khattab, yuridu bidhalika al-qawla, da a ma'anan ya faɗa. Yanzu billahi alaikum, mun faɗa mun ce za'ama yana nufin ƙala wa a taƙada. Me ya fi dacewa da matsayin na Aisha? Zaka ce ta kalli annabi ne ta ce anta allazi tazumu, da ma'anan kai kanka kana shakka akan annabcinka, koko da ma'anan taqulu wa ta'taqidu, kana faɗa kuma ka kudirce cewa kai annabi ne? Wanda al-Imam an-Nawawi abin da ya faɗa kenan. Sai ya ce al-muhaqqaq, ya ce wa qad naqala jama'atun, wa qad naqala zalika jama'atun, jama'at da yawa sun naqalta wannan min ahli al-lughati wa ghayrihim. Wa naqalahu Abu Umar az-Zahiri fi sharh al-Fasih an shaykhihi Abu al-Abbas as-Sa'lab an al-ulama bil lugha min al-kufiyin wal basriyin. Malaman da suke da alaka da lugar Larabci, malaman Kufa da Basara, duk sun haɗu akan cewa lallai wato yana da kyau wato wannan abin da yake wannan ma'ana ɗin. Sannan in muka sake komawa a cikin Majma'uz Zawa'id ɗin wanda ya kawo babu silatar rahimi wa qat'iha, ya kawo hadisi na 13,454, wa an rajulin min Khas'ama qala, yake cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na zo wajen annabi, wa huwa fi nafarin min ashabi, yana cikin taron jama'a cikin sahabbansa. Fa qultu, sai nace anta alladhi tazumu annaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan wajen anta alladhi tazumu, kai ne wanda ba kake rayawa ba, a'a, kake faɗa cewa kai annabin Allah ne. Qala na'am, sai annabi ya ce eh. Qala qultu ya rasulullahi, kaga inda yana shakka ne, bayan da ya tambayi annabi ya ce anta alladhi tazumu, ba zai ce qultu ya rasulullahi ayyul a'mali ahabbu ila Allah ba, wani aiki ne yafi soyuwa a wajen Allah? Qala, sai manzon Allah ya ce masa imanun billahi, imani da Allah. Qala, sai ce qultu ya rasulullahi thumma ma, sannan sai me? Qala, sai ce thumma silatur rahim, sannan sadar da zumunci. Qala qultu ya rasulullahi thumma ma, sannan sai me? Thumma al-amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Qala qultu, sai nace ya rasulullahi ayyul a'mali afgadu ila Allah? Qala, sai annabi ya ce masa al ishraku billahi, shirka da Allah. Qala qultu ya rasulullahi thumma ma? Qala, sai annabi ce thumma qati'atur rahim, sannan yanke zumunta. Qala, sai ce ya rasulullahi thumma ma, sannan sai mai? Qala, sai annabi ya ce al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar. Wannan shi malaman hadisi sun kawo wannan hadisi a cikin littattafansu da dama, kuma hadisi ne wanda ya inganta. To abin mamaki, duka abin da ya faru a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da wa'annan mutanen kowa zo kalli annabi ya ce anta allazi tazumu, annabi ya fahimci a mahallin da suke magana da shi ba suna faɗan za'ama ba ne da ma'ana ta ɓanna ko ƙuduri mara kyau, don inda sun faɗe ta da ma'ana ta ɓanna ne, da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wahayi, da annabi babu yadda za a yi ya shiru ya ƙyale su. To bari mu ji ƙarashin. Saboda haka Allah ne ke faɗa cewa wane ya yi daidai ko bai daidai ba lokacin da wahayi yake sauka, don duk abin da yake ba daidai ba ne sanda wahayi ke sauka, Allah subhanahu wa ta'ala baya ƙyale mutane sai ya saukar da ga abin da yake daidai, ga abin da yake ba daidai ba. Bari mu ƙara jin sa kaɗan, mu dawo da shi baya ku ji abin da yake faɗa. Yana cewa to yanzu dan Allah wannan har za a ɗauke shi a matsayin ainihin wato ilimi, kaza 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 kaza. Bari mu dawo da shi baya mu ji.
Ce haka ƙarar haka ya ce ba dan uwar mu'mina ce ta faɗa annabi wannan kalma ba, kowa ya yarda. Kenan ita yanzu radiyallahu anha yake ta dora mata, mun ji ita ba ta yarda ba, amma dai ya kamata a yaƙi kalmar tun daga kanka ka faɗi hukuncin ta ridda ne, amma ta zama abun yabo, abun kakulle, abun sa a littafai, abun koyawa al'umma. Gashi ana faɗa wa annabi wannan kalmar ridda ce.
To yanzu mu kaddara kamar yadda na ce, mu kaddara na Aisha ta faɗa, ya ce wai ga ta ana kafin an saka a littafi, ana ganin cewa ilimi ne. Barin bashi karasa.
Yannan Allah dan ma'aiki a samu wani darajar da zai faɗi kalmar da faɗarta a haƙƙin annabi ridda ne ta zama ilimi, a ruwaito ta, a rubuta ta, a dinga koyawa al'umma. Ana muraina hankalin su, ana cewa da wani ne ya faɗa ridda ne, amma ga ta an sa a littafi a matsayin ilimi ana koyarwa don Bukhari ya ruwaito.
To wannan formular tasa inda za mu ɗauke ta, to farko abin da za mu fara ruguza shine Ƙur'ani. Na tabbatar ba wanda zai yi musu da ni cewa haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da girma, amma haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala ya fi haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama girma. Idan na ce yanzu Annabi Musa ya yi jifa da littafin Allah, ba dan Annabi Musa ba ne inda wani ne ya yi da ya yi ridda. Ku duba magana ya sha bamban. To wannan maganar da yake faɗa, yake cewa gashi ana ce mata radiyallahu anha, Ƙur'ani bai faɗa maka ba matsala ta faru, Annabi Musa ya yi jifa da allunan attaura, wannan yasa ya fita daga cikin ulul azmi minar rusul. Sannan wannan ya sa an daina cewa Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam ko alaihi salam. Mu koma suratu Taha da suratul Araf, za mu ga Allah madaukakin sarki cewa faraja a Musa ila qaumihi gadbana asifa, ya dawo yana mai tsananin fushi da bakin ciki. Qala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana, ashe Allah bai muku alƙawari mai kyau ba? Afatala alaikum al'ahdu am aradtum an yahilla alaikum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi? Shin lokaci yayi tsawo ne kuna so fushin Ubangiji ya sauka akan ku, shi yasa kuka saba alƙawari na? Ya dawo kan Annabi Haruna ya kalle shi ya ce qala ya Haruna ma mana aka idh ra'aytahum dallu, me yasa baka hana su ba lokacin da kaga sun bace sun bar tafarki? Allah tattabi'ani afa asaita amri? Qala, sai ya ce yabna um, saboda yadda ya ga Annabi Musa ya fusata ya taso, ya ce la ta'khudh bi lihiyati, kakka kama min gemu, wala bi ra'si, kakka kama min kai, inni khashitu an taqula farrakta baina bani isra'ila wa lam tarqub qawli. To a wannan gurin da Allah ya faɗa a suratul Taha, a suratul Araf, mu koma mu ga me Allah ya faɗa a aya ta 150 daidai. Allah sai ya ce walamma raja'a Musa ila qaumihi gadbana asifa, da ya dawo yana mai tsananin fushi da bakin ciki. Qala, sai ya ce bi isa ma khalaftumuni min ba'di, tar da abin da kuka wakilce ni da shi a bayana. Yace a ajiltum amra rabbikum, kun gaggauta al'amarin Ubangijinku ne? Sai Allah ya ce wa alqal alwaha, sai i jifa da littinan allunan attaura daga wajen Allah fa i karɓo su. To kai ka haɗa wannan da wancan. Allah ya ce gadbana asifa, shi ma wannan malamin ya faɗa cewa tana cikin fushi ta faɗe ta. Wannan dalilin ne fa yasa malamai sai da suka yi saɓani akan talaqul gadban. Idan ka saki mace kana cikin fushi, fushin da ya wuce oba, ya fita ƙa'ida, sakin ma ya yi ko bai yi ba. Wa alƙal alwaha, ijifa da allunan attaura. Annabi Haruna da ya ce kakka kama min kai, Allah ya ce wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi, ya kama kan dan uwansa yana jansa a ƙasa. To yanzu ku auna wannan, yanzu inda ba dan Annabi Musa ba ne ka kama kan annabin Allah kana jan shi a ƙasa da gemun shi, da ba Annabi Musa ba ne yi wannan, na rantse da Allah kowaye da ya ridda ya fita ya bar addinin musulunci. To da kuma ba annabin Allah ba ne Musa ya yi watsi da allunan attaura, kowaye yi wannan da ya yi ridda ya bar addinin musulunci. Shi yasa ya ce da ba danna na Aisha ba ce ita ma, saboda matsayin Annabi Musa da yadda matsalar ta faru, haka matsayin na Aisha da yadda matsalar ta faru. In ka ce bai kamata a ruwaito wancan ba a matsayin ilimi, ana karantar da mutane duniya ne a matsayin cewa wannan abin haka yake ko a'a ya faru amma ga fuskarsa. Ta abin da ya kamata kai shine ka fara zuwa ka ruguza Ƙur'ani tukunna, don Ƙur'ani ya hikaito cewa ga wani annabin Allah ya ɗauki littafin Allah, allunan attaura da ya karɓo daga gurin Allah ya watsi da shi, sannan kuma ikama Wa akaza bi ra'si akihi, ya kama kan dan uwansa, shi ma annabi ne, ya jurruhu ilaihi. To in kana ganin bai kamata a ruwaito wancan a matsayin ilimi ba, ta wannan na Qur'ani shi ya kamata ka fara ruguzawa kafin ka tafi wa'incan littattafan da su ne babbar damuwarka. Wannan shine abin da ya kamata ka fara yi. Da haka idan kuma ba wani mutum a duniya da ya taɓa cewa Annabi Musa abin da ba daidai ba ne, saboda a mahallin da matsalar ta faru. Da haka in kana ganin cewa wannan bai kamata ya zama ilimi ba, to abin da ya faru na jifa da littafin Allah akhtaru da kuma kan kama annabin Allah a jashi a ƙasa ya fi hatsari sama da wannan maganar da kai kake yi. Idan kana ganin bai kamata a ruwaito wancan a matsayin ilimi ba, ta abin da ya kamata ka fara yi ka ce shine Allah shi kanshi bai kamata ya kama wannan mutane a Ƙur'ani ba a matsayin ilimi. Ta yaya annabin Allah zai je watsi da allunan attaura da ikar'u ya kama kan ɗan uwan shi, annabin Allah yana jin shi a ƙasa, sannan kuma a zo a kawo mutane shi a matsayin Ƙur'ani suna karanta? Bari mu sake dawo da shi mutane su ji da kyau abin da ya faɗa.
Kalmar ridda ce, wannan kalma ba kowa ya ridda kenan. Ita yanzu radiyallahu anha yake ta dora mata, mun ji ita ba ta ridda ba.
Kamar yadda ga Annabi Musa alaihi salam ake ta ɗora masa ba. Bari mu ji.
Amma dai ya kamata a yaƙi kalmar.
To in ya kamata ka yaƙi waccan, to wannan kalman ta Ƙur'ani sai ka fara fitowa ka ainihin wato yaƙe ta ne. Bari mu ji abin da yake cewa.
Da kanka ka faɗi hukuncin ta ridda ne.
Kuma kai da kanka yanzu da za a tambaye ka menene matsayin wanda ya ɗauki littafin Allah ya yi jifa da shi, babu wata amsa da za ka iya bayarwa sai dai ka ce ridda ne wannan aikin. Da za a tambaye ka menene hukuncin wanda ya kama kan annabin Allah yana jin shi a ƙasa, ba wata amsa da za ka iya bayarwa sai dai ka ce wannan kalma, wannan aikin ridda ne. Amma ba wanda isa ya kalli Annabi Musa ya ce ya yi ridda, baka isa ba. Bari mu ji.
Amma ta zama abun yabo, abun kakulle, abun sa a littafai, abun
Ba kamar yadda Annabi Musa ya zama abin yabo ba, kuma gashi nan a Ƙur'ani Allah ya
koyawa al'umma, gashi ana faɗa wa annabi wannan kalmar ridda ce. Yanda Allah dan ma'aiki a samu wani darajar da zai faɗi kalmar da faɗarta a haƙƙin annabi ridda ne ta zama ilimi, a ruwaito ta a
Yanzu ana iya samun wanda zai faɗi maganar da a haƙƙin Allah ridda ne, sannan ta zama ilimin da Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo shi a Ƙur'ani, ba ma ruwaya ba irin waccan ta hadisi, ruwaya irin ta Ƙur'ani a matsayin wahayi ana karantawa zai yiwu? Eh.
rubuta ta dinga koyawa al'umma. Ana muraina hankalin su, ana cewa da wani ne ya faɗa ridda ne, amma ga ta an sa a littafi a matsayin ilimi ana koyarwa don Bukhari ya ruwaito.
Kaga mun faɗa mun ce Bukhari bai ruwaito ba, kamar yadda kuma wannan matsalar gata a Ƙur'ani muna karantawa, sai dai ka daina karanta Ƙur'anin, amma ba yadda zaka in ka zo suratul A'raf haka zaka karanta. Walamma raja'a Musa ila qaumihi gadbana asifa qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di a'jiltum amra rabbikum وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. Gashi ana karantawa. Sannan haka nan na cikin suratu Taha, walamma raja'a Musa فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي. Gasha Ƙur'ani ana karanta. Da haka wannan ita ce amsa da za mu baka.
Sai wani kafiri ya yi abin da bai kawo na wani shi dama bai imani da addinin nan ba. Amma shi wani an nuno shi yana faɗa kalmomin nan na ridda, yana ba su kariya, yana ba waɗanda suka faɗa kariya ta gangan, ana wanzar da kalmomin nan a matsayin cewa ilimi ne sahihi na musulunci, zaman ka lafiya ka yarda da shi. Sai radda kafirai suka zo ilimin nan na
Kamar yadda abin da Ƙur'ani ya kawo ilimi ne sahihi, kuma wannan waƙi'ar da ta faru Dole mutum ya yarda Ƙur'anin cewa ta faru, tunda Allah bai ce Annabi Musa ya yi laifi ba a wannan ma'aradin, ba za mu yi ma Allah shishigi ba mu zo mu ce Annabi Musa ya yi laifi, dan da ana da buƙatar a tabbatar wa duniya ba daidai ba. Allahn da ibada labarin Annabi Musa ya yi jifa da Attaura ko allunan Attaura, shi zai faɗa cewa Annabi Musa ya yi ba daidai ba. Bari mu ji.
Sahihi da waɗanda kuka yadda da su suka faɗa radiyallahu ta'ala anhu suka zana muku shi, kuma ku ce ai musu zanga-zanga saboda tsabar munafunci.
Kun ji, shi wannan shi yake tuhumar mutane wai saboda tsabar munafunci, bayan dukkan alamatu na nifaq sun tabbata ga mutum.
In za ku yi zanga-zanga a yi ta ta gaskiya, a yi waɗannan littattafan ita ga ta muna yi kuma tana yiwuwa.
Sai ka fara wa Ƙur'ani tukunna, wanda dama kamai baka shiga abin da ka shiga ba sai da kai ma Ƙur'ani tukunna, sannan ka shiga abin da ka shiga. Wani mutum.
Ga ta muna yi kuma tana yiwuwa. Ai
Ga ta tana yi.
ya wuce a cikin littafin hirarrakin nan, gasu nan an daddatso ana sawa wahabiya wannan har ma da wannan yan raka shata a sha.
Saboda haka wannan shine bayani a takaici. Da haka yanzu 'yan uwa su kwantar da hankalinsu. Akwai wanda na ɗora wa aikin bibiyar karatuttukansa kawai. Na ce don Allah duk wata nukta muhimmiya da take buƙatar in tattauna ta in ba da amsa a kanta a ilmance, da sun ji kawai su aiko min da ita. Saboda haka zan zo da shekara 7 da ta wuce da na ɗan yi magana a kansa, na yi raddi a kan shubohinsa, na dawo na ci gaba da yin wasu abubuwa sai dai jefi-jefi. Amma wallahi yanzu zan dawo ka'in da na'in, kamar yadda suke cewa wai aiki ya same ni. Eh, ai na yadda ko aiki ya same ni, kuma zan kama zan yi shi da gaske. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Da haka akwai wanda na ɗora musu aikin bibiyar karatunsa, duk wata nukta kuma da suka ji duk ta take akwai zai zauna ya karatu awa 3, wani lokaci sai ga karatun awa 3 duk shirme ne, babu wani abu na ilimi, daga cin mutunci sai zagi sai kaza kenan. To duk abin da yake ganin cewa ba za a iya bashi amsa ba, to da izinin Allah za mu dawo. Allah ya ba mu lokaci kuma lafiyar mu lau, kuma kamar yadda muka faɗa bambanci tsakanin mu da shi, muna da alaƙa da littattafan shi kamar yadda muke da alaƙa da littattafan sunna. Da haka wannan shine abin da zan faɗa a wannan ainihin wato halka ɗin. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma na yi kuskure Allah ka yafe mana. ‘Yan uwa mu ci gaba da addu'a. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.